Ɗaiɗaiku saboda su manya ne a ƙasa, suna da tsaro, ko a tattara a wasu unguwanni saboda matsayinsu. To yanzu halin da muke ciki ya wuce wannan halin. Hali ne da ya kamata a ce a wato mun yi ƙoƙarin ya za mu yi mu kare al'umma, ya za mu yi mu kare ƙasa, ya za mu yi gaba ɗayanmu. Kuma bai ɓaci ba, bai ɓaci ba ni da kai mu ma mu ba da gudunmuwanmu, musamman wanda suke zaune a wuraren da yanayin tsaro ya taɓarɓare. Baya daga cikin addini ka tsaya ka miƙa hannu wani ya zo ya shahadantar da kai. Baya daga cikin addini. Abin da addini ya koyar shine komin ƙanƙantan abin da kake da shi, kai amfani da shi don kare kanka. Kuma Allah subhanahu wataala ya baka umarni ka nemi yadda za ka yi ka kare kanka. Idan waɗanda hukumar da wajibinta ne ta kare ka bata iya baka wannan kariyan ba, ba yadda za a yi ka zauna kana jira ana shahadantar da mutane, ana kashe su, ana yattamar da 'ya'yansu, ana wulakantar da irdin iyalinsu. Sannan kuma saboda wai ko a ce ko dokan ƙasa ko wani abu, akwai dokan Allah da ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Idan mutum ya maku ta'addanci, to kurama. Shi daf'us sa'il, daf'us sa'il, watan kare tunkuɗe wanda yake ƙoƙarin ta'addanci ga al'umma, wajibi ne a addini. Bal wasu malamai ma sun tafi ba akan shi wanda ake wa ta'addanci kadai ba, har akan sauran al'umma. Ka ji an zo an kawo fashi, an kawo hari ƙauyen makwabtanku, ka shiga gida ka kulle ƙofa, haramun. Ko an kawo hari gidan makwabtanka, ka koma cikin gida ka shige ƙarƙashin kujera, haramun ne. Wajibin al'umma ne su fito gaba ɗaya su kare wannan sa'il ɗin. Ko da yake malamai sun yi maganganu akan idan kana ganin cewa kana da yanda za ka yi, shi wanda aka yi wa ta'addi shi kansa ko iyalinsa, ba wani uzuri da mutum zai bari yana zaune yana kallo ana ta'addanci ga iyalinsa wai ba yanda zai yi. Addini bai yadda da wannan ba. Wajibi ne ko za ka rasa ranka ka kare su, wajibi ne. Addini bai bar maka wannan kofan ka tsaya ka ce bayan da za ka yi ba. Dole ne ka miƙe ka kare su da gwargwadon abin da za ka iya. Har kuɗin kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya tambaye shi, ce ya Rasulullahi, kana ganin mutum ya zo zai ƙwace kuɗi na? Manzon Allah ya ce kar ka bashi. Ya ce idan ya yaƙe ni? Ya ce ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe ni? Ya ce kana aljanna. Kuɗi ma kenan, balle ird, balle hayat. Saboda haka dole wannan tsoron, wannan istislam din, wannan wata miƙa hannu kaman raƙuma, dole ne al'umma su bar shi, su tashi a wuraren da suka sami kansu su kare kansu gwargwadon ikonsu. Kuma ina yawan gaya wa mutane, kuma wannan magana ya dace da irin wannan wajen, wato babu wani gari a cikin manyan garuruwanmu da idan attajiran garin suka haɗu suka ce suna son su ɗauki matasa masu shaye-shaye nan su raba su da shaye-shaye, su ɗauki mutum 1000 aiki, su riƙa ba su albashin 10,000 10,000 ko 15,000 ko 20,000 20 a wata domin su gadin su, babu garin da ba za a iya samun attajiran da in suka haɗu za a sami wanda za su ɗauki nauyin mutum 1000 ba. Babu gari a cikin Najeriya, ƙananan garuruwan da ake wa ta'addanci, da in aka sami matasa 1000 suka tashi za su kare garinsu, ba za a sami canji a yanayin da ake ba. Babu. Amma shi kenan ana zaune, ni na tsira, ina bariki, ina Abuja, hankali na kwance, ƴaƴana, ko kuma ya kwashe yaran shi da iyalin shi ya kai su wata ƙasa ya ɓoye, saboda haka shi a wajensa yana lafiya. To wannan yanayin sai mun zo mun tashi mun san cewa ta'addanci akan al'ummar mu ba zai bar mu ba. Saboda haka ta'addanci ne akan mu gaba ɗaya, sai mun tashi. Wasu a ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma ɗin nan sun faɗa min cewa an ɗauke su an kai su daji, irin masu ƙoƙarin 'yan sa kai, wanda zaka ji kullum 'yan ta'addan nan in ana fira da su kullum ba su da matsala sai 'yan sa kai, wanda zai nuna maka lallai 'yan sa kai nan su ne suka kamata a ƙarfafe su. A bar maganan gwamnati ma, kaddara gwamnati ba za ta yi ba, mu da kanmu ya kamata a ce za mu iya ɗaukan 'yan sa kan nan mu taimake su, mu karfafe su, kuma ɗaukan adadi mai yawa. Wani daga cikin, da nace daga cikin jihohin nan namu, yake faɗa min cewa an ɗauki 'yan sa kan nan, ina zaton su 200 ko fiye da haka, aka shiga da su daji akan su yi aiki kan waɗannan 'yan ta'addan. Watan su 2, cikin na uku ba a ba su ko naira ɗaya ba. Shugabansu ne ya kira ni yana faɗa mu wannan halin da suke ciki. In muna da ɗan yadda za mu tara musu ɗan naira 10, naira 20 mu aika ma iyalansu. Na tambayi wanda ya fi kowa sanin wannan magana, wanda in haka ne ya sani, in ba haka ba ne ya sani a jihar. Ya ce lallai haka aka yi. Formality procedure ne irin na takardu, ai kaza a fitar, aka sami matsala har aka kai wata 2 da wani abu ba a ba su ko naira ɗaya ba. Sun bar iyalinsu a gari, sun tafi daji, sun sadaukar da rayuwarsu akan abin da bai wuce 20,000 20,000 ko in ya yawa 30 30 Amma an kasa ba su, wani ya cinye ko wasu sun cinye kila misali, kuma suna ganin suna zaune lafiya saboda su inda suke suna da masu gadi. To kuma sannan muna ganin cewa a wannan jifan zai ci gaba da tsallake mu. Wallahi ba zai ci gaba da tsallake mu ba, sai mun tashi mun yi wajibin mu. Wajibin mu ɗin nan kuma shi farilla kala biyu ne. Farilla kullum kala biyu ne. Akwai farilla akan ɗaiɗaiku. Duk inda kaga farilla akan ɗaiɗaiku, to abu ne in kayi in baka yi ba tsakaninka da Allah ne. Amma akwai abin da ake ce ma farillan jama'a, farilla ne akan dukan mu, dole ne mu tashi mu isa. Duk abin da yake farilla ne akan jama'a, to yana da alaka da wancan umran din, yana da alaka da wancan khilafar ta Allah da ya sanya bayi a bayan ƙasa, wato wakilcin Allah din. Shine zaka ji fuqaha suna cewa fardu kifaya. Yawanci an ce fardu kifaya sai a ji shi kamar bai da wani muhimmanci, in wani yayi ya ɗauke maka. Ba haka ba ne. Ainihin sunan da ya dace da shi furudul jama'a, farillan kowa da kowa wanda yake dole ne a tashi a yi sa gaba ɗaya. Kuma idan kaga duk inda kaga fardul jama'a, al-furudul jama'iyya ko furudul kifaya, to zaka samu wani abu ne wanda in aka bar shi, zamantakewar dan adam da dan uwansa dan adam a bayan kasa zai lalace. Saboda wajibin mu ne mu tashi mu yi wajiban mu na jama'a domin kare al'ummar mu. Kada mu saki hannu mu ce wajibin gwamnati ne bata yi ba, mu koma mu zauna ba mu da aiki sai zagi da tsinuwa da la'anta. Ba zai mana amfani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ina fata wannan mawdu'in mun dan faɗi abin da ya dace da lokacin da muke ciki a cikin sa. Kuma ina zato kamar yadda ce ni na zaɓa mana shi daga abin da ya faru jiya zuwa yau da abubuwan da ake ta yaɗawa masu tada hankali na halin da muke ciki. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon farkawa mu yi wajibin a dukkan as'ida da mustawayat. Ainihin mawdu'in da aka zaɓa ko aka umarni da shi shine mawdu'in haɗin kan al'ummar musulmi. A haɗin kan al'ummar musulmi, so da yawa mutane suna kasa fahimtar ma'anansa. Idan aka ce haɗin kai, sai su ɗauka ana nufin rashin saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Abin da ake nufi da haɗin kai shine addinin musulunci yana da hima, wajen yana da borders. Wannan himan nasa, akwai himan da ƙetara su fita ne daga cikin da'irar musulunci. Al'ummar musulmi a matsayin suna al'umma, domin addinin musulunci in muka tuna addini ne wanda ya zo da ibada tsakanin bawa da Allah da zamantakewa tsakanin bayi da junansu, kamar yadda muka kaddamar a baya. Addinin musulunci addini ne wanda ya zo, in ka so ka ce, da addini da daula, da addini da daula. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun farkon shigowar sa Madina, cikin farkon abin da ya fara, ko da yake malamai na hadisi suna da a cikin asali, amma kila yawan hanyoyin hadisin wani sashi shi ce wani sashi. Cikin farkon abin da ya fara shi ne abin da ake kira wato yarjejeniyar zaman lafiyar garin Madina. Akwai maslahohi da suka haɗa, wato akwai interest wanda suka haɗa tsakanin da juna. To dole ne mu zo mu kare wannan maslahan da haɗin addinin al'ummar musulmi ba yana nufin cuta ko zalunta ko ta'addanci ga waɗanda ba musulmi ba. Ba yana nufin kuma haƙƙi har da yawa suna fahimtar haɗin kan addinin al'ummar musulmi irin yadda waɗansu kuma ba musulmi suke yi, sai suna ɗauka kamar shi ne addini. Ya za mu yi idan mun samu dama wanda ba musulmi ba ya cancanta mu hana shi, wani musulmi bai cancanta ba mu ba shi, ya za mu yi turi wanda ba musulmi ba zalunci ba a cikin abin da ake nufi da wahdatul umma. Abin da ake nufi da wahdatul umma shi ne mu san cewa addinin musuluncin nan akwai fawabit, akwai muhimman abubuwa wanda suke haɗa mu a matsayin na al'umma. Mu zo mu haɗu a cikin wannan abubuwan kamar yadda muke faɗi, mu zo a cikin abin da ya haɗa mu, mu junan mu uzuri cikin abubuwan da suka raba mu, abubuwan da suka raba mu na saɓani na fahimta, wanda yake duk inda kaga saɓanin fahimta galiban tsakanin wato mafi yawa a cikin al'ummar musulmi, to zaka samu saɓani ne na fahimta. Kowannen su yana ƙoƙarin ya abin da yake ƙoƙarin ya fahimta, wato abin da ya fahimta daga faɗin Allah ne ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, shi ɗabi'ar nasu, ɗabi'ar su, wato yadda nassin Qur'ani yake da yadda nassin hadisi yake, da ɗabi'i dole ne sai an samu saɓani na wajen fassara wannan nassin. Saboda ɗabi'ar harshen Larabci wanda malamai suna fiqh suke kiran abin dilala. Koko wani yana ganin cewa daga cikin hujja a cikin addini za a iya Hukunci akan wata, wani yana ganin ba za a yi ba, wani yana ganin za a iya aiki da aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yana ganin a'a, sai sun yi ijma'i, wani yana ganin a'a, za a yi aiki da aikin sahabban da suke garin Madina saboda garin Madina ne garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yana ganin a'a, ba za a yi ba, wani yana ganin a'a, sahabi ɗaya ba wani shi ne hadisi, za a iya aiki da aikin sa, wani yana ganin ba za a yi ba. To irin waɗannan saɓani galiban cikin fahimtar nassi shi ne suke faruwa, kuma wannan tun farkon musulunci. Wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganganu waɗanda sahabbai suka fahimce su fahimta daban-daban, kowa kuma ya zama abin farin lada wato akan fahimtar su. Misali, na'am, akwai matsaloli na aƙida. Idan aka ce matsalar aƙida, a ƙa'ida a asali malamai suna cewa ba a saɓani a matsalar aƙida, amma shi ma wannan ba ce wacce take za a ɗauke ta babu suna saɓani akan matsalar. Sai ma Abdullahi Abbas a tambaye shi, sai ya Aisha a tambaye ta manzon Allah wasu nasoshi mutashabiha da wanda suka ɗauko ita waɗannan nasoshin. Za ka ga wasu
Abin da ake
mutane biyu za su saɓani duka su sami lada. Babu wannan a ko da wanda ya daidai da wanda ya kuskure.